A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda. Inda a wannan makon shirin ya duba matsayin auren da aka ɗaura a masallaci ko majami'a idan aka kwatanta da takardar aure ta gwamnati a ƙasar Kamaru. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai a birnin Rafa da ke kudancin Gaza a yammacin jiya Juma'a ya kashe mutane tara, shida daga cikinsu ƙananan yara, a cewar hukumomin asibiti a yau Asabar. Wani harin daban kuma a cikin dare da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai ya taɓa birnin mai mutane miliyan 2.3 da ke kan iyaka da Masar, wanda a halin yanzu ke da 'yan gudun hijira sama da miliyan 1 daga wasu yankunan da hare-haren Isra'ila suka ɗaiɗaita. Ƙasashen duniya sun yi kira ga Isra'ila da ta daina ayyukan soja a Rafa, kuma ya zuwa yanzu Isra'ila bata ɗauki mataki akan barazanar kai hari a birnin ba, kuma bata sauya matakinta na farko ba, ko da yake ta ƙudiri aniyar kai farmakin soja a can. Isra'ilar ta kafe akan cewa sauran mayaƙan ƙungiyar Hamas sun ɓoye a can. A yayin wani taron manema labarai a jiya Juma'a a wurin taron ƙungiyar ƙasashen G7 a ƙasar Italiya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗi cewa gwamnatin Biden ba za ta goyi bayan wani gagarumin farmakin soja a Rafa ba. Wata gagarumar fashewa ta auku a wani sansanin soja a Iraki da safiyar yau Asabar, inda ta kashe wani jami'in rundunar tsaron ƙasar, rundunar da ta ƙunshi ƙungiyoyin da Iran ke marawa baya. Kwamandan rundunar ya ce hari ne aka kai, yayin da rundunar sojan ta ce tana kan gudanar da bincike, kuma babu jiragen saman yaƙi a sararin samaniya a lokacin da lamarin ya auku. Wasu majiyoyin tsaro guda biyu a baya sun bayyana cewa wani hari ta sama ne ya haifar da fashewa wadda ta yi sanadin mutuwar wani jami'in rundunar PMF ta Iraki tare da jakata wasu su takwas a sansanin sojan Kalso mai tazarar kilomita 50 kudu da birnin Bagadaza. A cikin wata sanarwa da rundunar PMF ta fitar, ta ce babban jami'in da ke kula da ma'aikatan rundunar, Abdulaziz Al-Muhammadawi, ya ziyarci wurin tare da duba bayanan kwamitocin bincike da ke wurin da aka kai harin. Rundunar sojan Iraki ta ce wani kwamitin harkokin fasaha na duban musabbabin fashewar da kuma gobarar da ta tashi a sansanin, wadda ta fara da ƙarfe 1 na safiyar yau agogon yankin. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin Rasha sun harba makamai masu linzami guda bakwai daga yankin Belgorod da kuma yankin tekun Bahar Aswad akan wasu wurare a Ukraine a yau Asabar 20 ga watan Afrilu, a cewar rundunar sojan saman Ukraine. Rundunar sojan saman ta Ukraine ta ce na'urar kariyar makamanta ta sama ta lalata makamai masu linzami guda biyu na Kinzhal, ta kara da cewa ta harbo wasu jiragen leƙen asirin Rasha guda uku. A cikin 'yan makonnin da suka gabata, Rasha ta zafafa kai hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuki a kan cibiyar makamashin Ukraine, a yayin da tarin na'urorin kariyar makamai ta sama na Ukraine ke raguwa, lamarin da ke janyo asarar rayukan farar hula da yawa da kuma barna sosai. A halin da ake ciki, ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa na'urorin kariyar makamanta ta sama sun harbo jiragen Ukraine marasa matuki guda 50 a yankuna takwas na Rasha a yau Asabar 20 ga watan Afrilu. Mutumin nan da ya bankawa kansa wuta a wajen kotun da ake shari'a tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya mutu, a cewar 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan birnin New York ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AP da safiyar yau Asabar cewa jami'an wani asibitin yankin ne suka ayyana cewa mutumin ya mutu.
Mutumin ya je wurin shakatawar Collect Pond Park da misalin ƙarfe 1:30 na rana a jiya Juma'a, inda ya fito da wasu kasidu da ke goyon bayan wasu batutuwan makirci, ya watsa su a ko'ina, sannan ya cinna wa kansa wuta, a cewar jami'ai da waɗanda suka shaida lamarin. Akwai jami'an 'yan sanda da yawa a kusa a lokacin da lamarin ya faru. Wasu jami'ai da jama'ar da ke wurin sun garzaya wurin mutumin domin su taimake shi. An dai kai shi asibiti a cikin mawuyacin hali. Mutumin, wanda 'yan sanda suka ce daga jihar Florida ya je New York a cikin 'yan kwanakin da suka wuce, bai kutsa shingayen tsaron da ke wurin shakatawar ba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin zauren VOA.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. Muna tattaunawa kan takardar aure a ƙasar Kamaru a shirin da Maimunatu Sado ta haɗa mana. Yau za mu ji matsayin aure da aka ɗaura a masallaci ko majami'a kan takardar aure ta gwamnati da yadda zai shafi gado. Bari haɗa ku da Maimunatu Sado.
To misali, kamar mun san cewa mafi akasari a nan auren da muke an je masallaci ne an ɗaura aure ba tare da wato an damu wasu lokutan da wannan takardan ba. Shin wato ainihi wannan auren a idon gwamnati bai ɗauru ba?
Eh, wato a idon gwamnati. Ko kun san kun yi aure, amma a idon gwamnati ba ku yi ba. Don ba ku a cikin kundi. Ba san kun yi ba. Yawwa. In dai kuna zaune ku da ku a gida, da za ku yi duk abin da za yi, ba wanda zai ce muku ƙara. Amma ranar da wani abu
ya faru
wanda ya shafi gwamnati za ta sa baki a ciki, sai a dinga cewa suna zaune tare, amma ko kuma wani gurin kuma za a ce sun yi kuci. Sun yi kuci.
An yi auren gargajiya.
Yawa, an yi na gida, amma ba yi na
abin nan gwamnati ba.
Na gwamnati ba. Saboda haka in ma wani mukami ne ko wani matsayi ne za a samu a dalilin wannan takarda, wannan auren ne, to ku ba za a yi Eh, domin in aka ce to ana neman masu aure, ma'aurata, wato ku idan kuka zo, biyan su ga shi dai kun yi aure an ɗaura, kowa ya ga.
Ba ku samu ba.
Ku idan kuka zo aka ce to ina takarda me nuna kun yi aure, to ba ku da shi, to shi kenan ba ku yi ba. Wato ba za a yi da ku ba. Ku dai kun san kuna da aure, amma duk abin da za a yi ku ba kwa ba za a yi yawa.
Ba kwa To yanzu mai ya danganci CNPS, wato ainihin ma'aikatanku na asusun bawa ma'aikata tallafi, da wannan takardan auren?
Eh, wato takardan auren nan yana da muhimmancin gaske, domin kamar da na faɗa, shaidan cewa an yi aure. Kamar yanzu ne maganan ana iya zuwa za je aiki ko an dawo daga aiki ko a gurin aiki ko Hatsari.
haɗari.
Za a iya kuma ba hatsari ma mutum zai iya kwanciya ya mutu, ya rasu. To za nemi a yi lissafi su waye dangin shi, domin maganan kuɗi ne. Yawa, maganan kuɗi kawai ake
ake a CNPS.
Maganan kuɗin nan kuma ba kowa da kowa hakan nan za ake ɗaukan kuɗi a ce gashi ba. Kuɗin nan sai an nema wane ne yake da kuɗin. Wato le véritable propriétaire.
Wanda dai ya mallaki wannan.
Wane ne ya mallaki Sannan a fito da shi a mika.
wannan kuɗin.
To a nan ne matsala ike faruwa.
Idan miji ne Allah ya mai rasuwa ko mata ce, za a nemi ɗayan cikinsu dai.
Idan miji Ne mai ma'aikaci, wato ba miji ba, ma'aikaci, mace ko namiji.
Ko mace, eh.
Yawwa, ya rasu, za a nemi matarsa ko miji, za a nemi 'ya'yan shi sakiki, wato waɗanda ya haifa
a cikin aure, wato da wadan takardan auren.
Eh, bon, pas tellement, don akwai su reconnu. Za a nemi matarsa za.